Yaro ya yi karatu, ɗan talaka ne, wani maraya ne, wani bashi ya yi karatu, ya cika sharaɗi, wai sai a ce wai offer na aikin gwamnati, albashin da watakila ma la yusmin wa la yughni min ju'in, albashin da bai wuce 50,000 ko 60 ko 70 ba ko 100, wai ka ce mutum wai a ƙasarsa wai sai ya ɗauki kuɗi ya bayar. Ina za mu ci gaba da wannan rayuwa? Employment, ordinary employment, wai da kuɗi za a yi ɗaukan aiki? Habba, ina za a je da wannan rayuwa? Kuma ba fa wai sai a Abuja ba, har fa a local government ana yi, a state level ana yi. Wai sai an ba da kuɗi a ɗauki mutum aiki? Wani irin lalacewa ne wannan? Mun yi aiki a Najeriya, mun fita wasu ƙasashe mun yi aiki, ba inda ka taba zo aka ce ka ba da kwabo ɗaya. Ina ɗan ƙauyen Fantami, ɗan ƙauyen jihar Gombe, na tafi Madina na karantar, kuma a jami'a ta musulunci, kuma babu wanda ya taɓa tambaya na kwabo ɗaya. Ran da na isa wurin, ga mota a airport tana jira na, ta ɗauke ni aka kai ni masauki na isa, ba wanda ya ce mun ko kaza, aka bani abinci kyauta, na zauna kwanaki, aka bani inda zan zauna, na koma, ban biya kuɗin abinci ba, ban biya kuɗin mota ba, ban biya kuɗin ɗaukan aiki ba. Haba jama'a, mu je wata ƙasa a yi, mu zo ƙasar mu, ƴaƴanmu da ƙannenmu wai sai sun ba mu kuɗi a ɗauke su aiki? Ai mun ci amana. Kuma wai da wannan sifa wai mu ce wai muna so ƙasar mu ta gyaru, wallahi muna yaudaran kanmu ne. Babu wata ƙasa mai ma'ana da ake irin wannan. Yara sun yi karatu, in ba da aiki mu ba su haƙuri, mu koya musu wani abun da zai riƙe su a rayuwa. Hanyoyin rayuwa suna da yawa, amma 'ya'yanmu da ƙannenmu wai sai an karɓi kuɗinsu a ba su aiki? Kuma ran da ka karɓi kuɗin ka gamu da shi gobe, ka ce masa me? Ran da kai ritaya, shi Allah ya ɗaukaka shi, ka kalli idansa kuma ka ce masa menene? Haba, walakantar da kai, nawa ne kuɗin gabaki ɗaya? Cin haramun ya taɓa sa mutum ya arziki? Haba, waɗannan al'amura ba su da daɗi wallahi, musamman ga wanda yake zuwa wasu ƙasashe ka gani akwai takaici a ƙasar mu wai sai mun yi waɗannan al'amura. Kuma abun takaici, mu muke cutar da kanmu, ba wani ne zai ke ba, mu muke cutar da kanmu. Wannan abu in ka cika sharaɗi a wurin Allah ka kuɓuta, wanda ya karɓa haramun ne. In shi ya ji tambayar ya dawo maka da kuɗin ka ya baka.